Karatun namu yana haɗe da tattaunawa da al'ummar duniya. Yau mun waro Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, a kan su ne za mu tattauna. Farko, shi addinin Musulunci ɗungurum, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce a karɓe shi ne a wurin Annabi Muhammad. Kamar yadda Allah ya ce, "Mai yuti'ir rasula faqad ata Allah." Duk mutumin da ya bi Annabi, to ya bi Allah. Kuma wa in tuɗi'uhu, in kun yi masa da'a kun bi shi, tahtadu, za ku shiryu. Kuma sai Allah ya kawo wani sharaɗi cewa wajibi ne in dai kuna son Allah, to sai kun bi Annabi Muhammad, saboda babu hanyar da za ku bi ku san yadda ake bauta Allah, ku ma Allah biyayya, sai ta hannun Annabi Muhammad, saboda ku ba ku san Allah ba. Annabi Muhammad shi ya san Allah, saboda haka shi zai gwada muku Allah, kamar yadda ayar Qur'ani ta nuna. Allah ce, "Qul in kuntum tuhibbuna Allah," in dai kun kasance kuna son Allah, to fattabi'uni, ku bi ni, ni Annabi Muhammad. Sai in kun bi ni ne sannan yuhibbukumullahu, kaji jawabu sharɗi. Yace sai in kun bi ni sannan shi din Allah ya so ku. Ashe da za a samu wani ya karambani ko kuskure ko ganganci ya ce shi yana son Allah bai son Annabi, to shi Allah bai son shi, saboda ya san cewa ba musulmi ba ne. Kuma su sahabbai da suka yi tare da Annabi Muhammad, kamar yadda Allah ya ce in dai kuna son Allah sai kun bi Annabi, to ya tabbata sun yi wa Annabi da'a cikin daɗi da cikin wahala, kamar yadda Allah ya faɗa, laqad taballahu ala nabi wal muhajirina wal ansari allazina taba'uhu fi sa'ati al-usrati. Kenan akwai al muhajirun da al ansar waɗanda su ne allazina taba'uhu, waɗanda suka bi Annabi fi sa'ati al-usrati, a lokacin kunci. Kunci da wahala bai hana su biyayya ga Annabi Muhammad ba. Sai da ma Allah ya yabe su, su sahabban, ya ce Muhammadun Rasulullahi.
Muhammadun Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Allah ya ce Muhammadun, Annabi Muhammad, Rasulullahi, ma'aikin Allah ne. Saboda haka Allah ya shaidawa duniya cewa shi Muhammad ɗin nan ni na aiko shi, manzon Allah ne, manzo na ne, in ji Allah. Wallazina ma'ahu, na tare da shi su ne sahabban duk da suka yi imani da Annabi Muhammad. Waɗanda munafukai sun zo sun saje tare da su, amma duk sanda aka ce wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da Annabi, ko kuma wallazina amanu ma'ahu a wani wuri, to ana nufin waɗanda suka yi imanin nan, an zare maganar munafukai. Sai Allah ya ce ashidda'u alal kuffari, wato ba sa ɗaukar renin kafirai, amma su yaka junansu ruhama'u bainahum, masu tausayin junansu ne. Kenan da Allah ya ce su yi wa Annabi biyayya, su sahabbai sun wa Annabi Muhammad da'a cikin wahala da cikin daɗi. To kenan bayanin Qur'ani, a yi bayanin Qur'ani, wane ne ya yi wa sahabbai bayanin Alƙur'ani har suka san cewa an saukar da Alƙur'ani? Saboda Annabi Muhammad in an tashi saukar da Qur'ani nan shi kadai ake saukarwa. Yanzu da za a yi mashi wahayi ya yi shiru, to duk duniya ba wanda ya san an aiko. Ashe dole ne Annabi Muhammad ya yi bayanin wannan amana ta risala da Allah ya bashi. To wane ne ya masu bayanin Qur'ani? Shine Annabi Muhammad din, kamar yadda ayar Alqur'ani ta faɗa, ta ce wa anzalna ilayka zikra.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Allah ce kai Annabi Muhammad, wa anzalna ilayka zikra, mun saukan maka da Alqur'ani. To dan me aka saukan maka da shi? Sai Allah ce litubayyana linnasi, dan ka bayyana wa mutane. To me zaka bayyana masu? Ma nuzzila ilaihim, ma nuzzila ilaihim, abun nan da aka saukan masu. Kenan menene bayanin da Annabi zai yi? Shine in an saukar da aya ya zo ya yi wa mutane bayani, domin in bai yi bayani ba duk duniya ba wanda zai yi bayanin Alkur'ani. Ina fata an gane. To kamar yadda na faɗa a wata munasaba a baya cewa akwai waɗanda zaka ji suna cewa ai Yahaya Masussuka ya ce Annabi bai yi bayanin Qur'ani ba, kawai da ya zo miƙawa ya tafi. Wai to yanzu kai ka ce Annabi ba zai yi bayani ba, amma kai kuma ka yadda ka zo ka yi wa mutane bayani. Duk duniya ban taɓa faɗi wannan magana ba. A'a, shi Annabi zai yi bayani, bayanin da zai yi na Qur'ani ne zai yi, zai bayyana wa mutane Qur'ani su fahimci Alqur'ani, dan sai ya faɗi sannan a san cewa eh an saukar. Ina fata an gane. Menene muka ce Annabi bai yi ba?
Wato littattafan nan irin su Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim, yau su ne muka ɗauko, domin mun ɗauko guda biyun nan, Bukhari da Muslim, su ne waɗanda ittifaki na Ahlus Sunna sun yadda duk abin da ke cikin Bukhari da Muslim gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Sun yadda ciki babu kuskure, ba ƙarya, kawai ba warware juna. Duk abin da ke cikin Bukhari da Muslim sun yadda komi gaskiya ne a cikin waɗannan littattafan. To mu kuma da muka ga cewa to Annabi Muhammad ɗungurum a ƙarƙashin waɗannan ayoyin shine musulunci, domin a cikin musulunci kana zare Annabi Muhammad to babu musulunci.
Ƙwarai ko.
To sai muka ga duk wani littafi kau da za mu ga wani bayani wanda ya taɓa mutuncin Annabi Muhammad, to shi wannan littafin har abadan duniya babu yadda za a yi mu yadda da shi. To sai muka ga cewa abubuwan da ke cikin Bukhari da Muslim to ba su da alaƙa da mutunta Annabi Muhammad, ba su ne bayanin da Annabi Muhammad ya yi dangane da Alkur'ani ba. To su kuma mutane sai suke cewa a'a, ai su waɗannan hadisai su sun zo fassara Qur'ani ne, saboda haka sai suke kafa wannan aya ma a matsayin dalili: wa anzalna ilayka zikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. An saukarwa Annabi Qur'ani dan yayi wa mutane bayani. Sai suka ce menene bayani? Waɗannan hadisan waɗanda suke cikin Bukhari da Muslim to su ne waɗanda za su yi bayanin Qur'ani. Sai muka ce a'a, yanzu nan abin da ke cikin Bukhari da abin da ke cikin Muslim bayani ne suke wa Qur'ani, ayoyin Qur'ani suke ƙara fiddowa yadda za a gane ma'anarsu. To tun da haka ne sai muka ce to bari mu ɗauko Bukhari da Muslim, waɗannan littattafan guda biyu, tun da dukkan sahihai ne.
Gaskiya ne.
Za mu yi balancing, sai mu ɗauka cikin Sahihul Bukhari mu hiddo hadisi guda biyar. A cikin Sahihu Muslim shi ma sai mu ɗauko hadisi guda biyar. Sai mu ja waɗannan hadisai ga al'ummar duniya suna sauraro. Bayan mun fassara, to sai mu ba da dama al'umma su ƙara mu sani cewa waɗannan hadisan wace aya ce suka fassara cikin Alƙur'ani. Za a ɗauko ɗaya bayan ɗaya, duk wanda ya kira waya yau, tunda an ce suna fassara Alƙur'ani, to mun gamsu suna fassara Alƙur'ani, a yi mana bayani. Sai mu ɗauko hadisin da muka kawo na ɗaya, sai ka ce to wannan hadisin ai kaga ayar da ya fassara nan.
Gaskiya ne.
Sai mu wuce, sai a je na biyu, wannan hadisin malam baka fahimta ba, ai ga ayar da ya fassara, ka ganta.
Ƙwarai ko.
Shin ana ƙara waɗannan hadisai 10, kaga mun fahimci duka ma sun fassara Alƙur'ani ne, kawai mu ne ba mu fahimta ba.
Haka ne.
Kuma ina so dukkan al'ummar da za su kira waya mu yi abin cikin natsuwa da mutunta juna da kwanciya hankali. Addini nan ba namu ba ne, ba naku ba ne, na Allah ne. Saboda haka tunda na Allah ne, mu bi cikin natsuwa. Duk wanda ka sani yanzu ya kamo tashan Masussuka Media, to ba abin da yake so ya ji sai karu ba.
Ƙwarai ko.
Abin da yake so ya ji abu na ilimi da zai karu da shi. Bai sha'awar ya ji zage-zage, bai sha'awar ya ji bakan magana, bai sha'awar ya ji rikici. Abin da yake so kawai ya ji abu na ilimi.
Gaskiya ne.
Dan inda rikici yake so, to gidan dambe za a.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane. To amma tunda abu ake so a ji na ilimi, to idan muka ja waɗannan hadisan muka fasara, duk wanda zai kira waya sai ce to malam, kaga wannan hadisin da ka ja na farko, kaga ayar da ya fassara sura ta kaza. Tunda Qur'anin haddace yake a wurin mu, kawai kana faɗin aya za mu ji ta, eh lalle aya ce ta sura kaza, ashe wannan hadisi abin da ya fassara kenan. Ina fata an gane.
Haka yake.
To yanzu mu fara tafiya. Farko cikin Sahihul Bukhari, al-mujalladul awwal, hadisi na 364, hadisin da Jabir ya rubuto, ya wato ya ruwaito. Sami'tu Jabir ibn Abd.